Masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannan kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Yaranmu da Alkur'ani. Shirin da gidan talabijin na Africa TV 3 yake ɗaukar nauyin kawo muku ba don komai ba sai don ya ƙara tsikarawa yara allura akan su tafi su je su yi karatun Qur'ani, su haddace Qur'ani domin su taimakawa kansu, su taimakawa addinin Musulunci, kuma sannan su taimakawa al'umma baki ɗaya. To masu kallon mu, kamar kullum yau ma muna tafe da haziƙin baƙonmu wanda da kanshi zai gabatar mana da kansa kafin mu shiga cikin shirin. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mahmud Ahmad.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar yacce kuka saurari sunan shi, sunan shi Mahmud Ahmad. Masha Allah, Malam Mahmud Ahmad, kafin mu shiga shirin zan so ka rera mana karatun Alkur'ani mai girma. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'am إلا ما يتلى عليكم إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Masha Allah. Malam Mahmud, Mahmud wa?
Mahmud Ahmad.
Mahmud Ahmad, shekarar ka nawa?
10.
Shekarar ka? Anya. To masha Allah, masu kallon mu kun dai gan shi shekararsa 10 kuma gashi dan ƙarami kamar ni. Mune maka barka da zuwa, Malam Mahmud. Malam Mahmud, daga wace makaranta kake?
Daga mu'assasa nake.
Daga mu'assasa. Masha Allah. To makarantar boko fa wacce kake zuwa, Malam Mahmud Ahmad?
Ina zuwa Darul Arqam da.
Darul Arqam makarantar mu kenan. Masha Allah, Malam Mahmud Ahmad. Mune maka barka da zuwa. Malam Mahmud, shekarar ka 10, to yaushe ka fara hadda? Ka fara mu'assasa ɓangaren hadda, ko kuma yaushe ka fara hadda gaba ɗaya? Darul Arqam ka fara ko kuma sai da ka je mu'assasa?
Darul Arqam na fara.
Darul Arqam. To masha Allah, ka fara hadda? Izu nawa ka haddace a Darul Arqam?
Na haddace izu 15.
15? Ahsan, masha Allah, izu 15 ko? To masha Allah, to da ka zo mu'assasa izu nawa ka haddace?
Na haddace izu 13.
Izu 13, a sama ko a ƙasa?
A sama.
Darul Arqam fa?
Arqam na haddace izu 10.
A sama ko a ƙasa?
A sama.
Masha Allah. To Malam Mahmud Ahmad ko? To Malam Mahmud Ahmad, shafi nawa kake ba da hadda kullum?
Ina ba da shafi 4.
Shafi 4? To masha Allahu. Haka nan ka fara ko kuma dama can daga Darul Arqam shafi 4 kake bayarwa?
Darul Arqam ina ba da shafi 3 kullum.
3? To sai ka samu ci gaba kake ba da 4. To masha Allahu. Malam, to da ka yi makarantar biye ko hadda ka fara dama?
Hadda na fara.
Masha Allah, sai aka buɗe ma ƙwaƙwalwarka da hadda ko? To masha Allah. To kasancewar a Darul Arqam ka fara makaranta ko kake haɗawa boko da islamiyya, ayyukan boko ba sa cakuɗe ma da na islamiyya ka kasa haddar?
A'a, ina tashi.
Duka a lokaci ɗaya? To ka
A'a, ba lokaci ɗaya ba.
To ya kake yi?
Ina yin aikin da aka bani da daddare, in tashi kuma ƙarfe 1 zuwa asuba na yi hadda.
Masha Allah. To a gida, kafin mu shiga cikin shirin, ainihin shirin, Malam Mahmud Ahmad ko? To wane yake taimaka maka ke yin hadda a gida?
Yayata.
Yayarka ce? To masha Allah. To a cikin abokanai fa ba wanda yake taimaka maka, ko irin ka je masallaci haka ko kuma haka dai da dai sauransu haka, babu mai taimaka maka?
Akwai.
Wane yake taimakawa?
Wani abokin wanmu ne yake taimaka min.
Yake taimaka ma, yake ƙara jima, yake ƙara biya ma.
To masha Allah, sai ka dage ka ringa ba da himma wajen zuwa masallaci har abokin wannan ka ci gaba. Ka dage dai sai ka riƙe shi gamgam, kakka sake shi, kakka yi sakaci da shi. Ka dage sai ka ƙaru da shi sosai, ka fahimci Alƙur'ani mai girma, Malam Mahmud Ahmad. To Malam Mahmud, to kamar yacca ai kana kallon tashan nan ko? Kana ganin shirye-shiryenmu irin na yara, kuma sannan kana kallon wannan shirin ma ko? To da me ka fa'idantu da shirin Alƙur'ani mai girma?
Na fa'idantu da
Ko kuma wace nasiha ka ji ta burge ka, ko kuma wacce za ka yi wa yara saboda kana kallon shirin kai ma, ba wata nasiha da za ka yi wa yara da ta shafi?
Yara dai su ci gaba da karatun Alƙur'ani saboda Alƙur'ani yana da muhimmanci, kuma ko ka je ma lahira saboda Alƙur'ani zai taimake ka.
To masha Allah. Malam Mahmud, me kake so ka zama?
Ina son na zama accountant.
Accountant, masha Allah, accountant, masha Allah, Allah ya cika ma burinka. To Malam Mahmud, idan ka zama accountant, wace gudunmawa za ka ba wa mutane da 'yan uwanka da musulmai gabaki ɗaya? Wace gudunmawa za ka ba da?
Zan taimaka wa mutane.
Gaba ɗaya? To a addinance kuma idan ka haddace Alƙur'ani mai girma, wace gudunmawa za ka ba wa mutanenka da kuma duniya baki ɗaya, duniyar musulunci gaba ɗaya? Gudunmawar za ka ringa koyar da Ƙur'ani ne ko kuma za ka buɗe makarantu? Tunda in ka zama accountant kuɗi za ka yi. Eh Malam Mahmud, za ka yi kuɗi. To idan ka samu kuɗi, me za ka yi wa mutane?
Insha Allah zan buɗe makaranta.
Makarantun islamiyyu inda za a ringa koyar da kamar yacce kai ma kake zuwa mu'assasa ko? To masha Allahu, Malam Mahmud, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya cika ma burinka. To Malam Mahmud, a wasanni wanne kake? Wanne kake yi a wasa? Wanne ka iya?
Wasa? Na iya wasa.
Ka iya gudu ko kuma ƙwallo ka iya?
Gudu na iya.
Gudu ka iya? Ga kai iri na dama ɗan gajere gudun tsiya. To masha Allahu, Malam Mahmud Ahmad, kuma wasa baya hana ka karatu?
Baya hana ni, yanzu bana wasa sosai.
Ka fi mai da hankali a karatu. Haka ake so, masha Allah, masha Allah. Amma fa ba ce ga baki ɗaya ka daina wasa ba, a kaɗan yi nishaɗi kaɗan sai ka je kai karatu kaɗan. Ka je kai karatu da yawa, kai nishaɗi kaɗan kai karatu da yawa ko? Ka ringa rabawa komai lokacinsa, ka rabawa karatu daban lokacin shi, shi ma lokacin wasa ka mai lokacinsa daban ko? To haka ake so, Malam Mahmud. Sannan kuma a cikin abokananka ko kuma a gida ko kuma dai a makaranta, ba wata matsala da kake samu daga ɓangaren abokananka, ko in ka zo karatu su ringa ma hayaniya a gefenka ko kuma su ringa ba ka samu?
A'a, ba na samu.
A gida fa in ka zo karatu ba a aikenka ko kuma a katse ma?
A'a, ai ni karatuna da magariba nake yi, da tsakar dare ma nake yi.
Tsakar dare in ka tashi kana sallah?
Eh, ina yi.
Sai ka ringa roƙon Allah, ka ce Allah ya taimake ka ka haddace Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ka ringa iyayenka addu'a da mamanka da babanka. Sannan kuma Malam Mahmud Ahmad, wace gudunmawa mahaifi yake baka a wajen karatun Alƙur'ani?
Yana sawa a koya min kuma yana sa
Yana koya maka kuma yana sa a koya maka. To ita kuma uwa wace gudunmawa take baka?
Ita tana
Tana taimaka ka, tana tashin ka, ta shirya ka, sannan kuma ta dafa ma abincin da zaka ci, sannan kuma ka tafi makaranta, kuma tana bibiyar karatunka. To masha Allahu, muna godiya Malam Mahmud. Malam Mahmud, wace nasiha za ka yi wa yara akan su yi karatun Alƙur'ani?
Gaskiya yara ku yi karatun Alƙur'ani saboda Alƙur'ani dai yana da muhimmanci sosai da sosai.
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To kamar yacce na ma tambaya ɗazu baka bani amsa cikakkiya ba. Baka bani amsa cikakkiya ba. Idan dai ka haddace Ƙur'ani, me kake so ka zama? Kana so ka zama irin limami haka ko kuma wani babban malami ko kuma Ko kuma koyarwa kake so kai?
Ni ina son na koyar.
To masha Allahu Malam Mahmud. Kana da ƙanne? Ƙaninka ɗaya. Yana da wayo ko kana koya mai karatu? Kana koya mai? To yanzu kamar shafi nawa ka biya masa?
Yanzu?
Taho ya ce na biya mashi shafi ɗaya.
Shafi ɗaya? To masha Allahu, kana koya masa kuma yana magana sosai, yana iya. To haka ake so, Malam Mahmud Ahmad. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, wannan dan uwan nawa gashi nan dan kankani kamar ni, ya kawo mana gudunmawa inda na san masu kallon mu za su rabauta, za su fa'idantu da abin da Malam Mahmud ya faɗa. Kuma ni ma kaina da nake gabatar da shirin na ƙaƙƙaru da abin da Malam Mahmud ya faɗa. To masu kallon mu, abin da ake nuna har kullum kenan, a ringa samun ƙananan yara da manyan ma gabaki ɗaya. Kuma kullum abin da ake nuna wa matasa shine karatun Ƙur'ani ba a makara. Kowane irin karatu ma a duniya ba a makara. In dai ka sa za ka yi, to za ka yi insha Allah. Kuma sannan ka cire tsoro kuma ka sunkuyar da kanka. Dan na kula yanzu matasa iri na iri na haka, da mutum ya kai shekara 15, 14, zai fara ganin su kansu ɗaya da malami. In ya ga tsayinsa ya kai, sai ya fara jin kansa ba zai saurari malaminsa ba. Wani ma har a gidansu ma ba zai saurare su ba. To ba haka ake yi ba. In karatu za ka yi kwa sai ka su ko me za ka yi a duniya sai ka sunkuyar da kanka. Wani ya koya ma kafin kai. Ba wanda aka haife shi da iyawarsa sai waɗanda Allah ya zaɓa daga cikin bayansa. Amma ba wanda aka haife shi da iyawa, koya kowa ake yi, kowa koya masa aka yi. Ba wanda ya taso. Malaman da kuka gani yau suna koya mana Alkur'ani a makarantu, ba su suka koya kansu da kansu ba, su ma da sun zauna a gaban malamai. To kai ba cewa aka yi ai zaka dawwama a gabansu ba. Ɗan lokaci ne kaɗan ake buƙatar ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ko me kake koya, ba iya karatu ba, ƙila a'a sana'a kake koya, ƙila a'a a makarantar boko ne ma, ko kuma a ce alal misali wanda a koma me kake sa a gabanka zaka koya a rayuwa, sai ka yi haƙurin nan. Haƙuri shine komai. In baka yi haƙuri ba kuma, kamar yacce Hausawa suke cewa, abin da haƙuri bai ba da shi ba, to rashin shi ma ba zai baka ba. In banda ma haddasa ma fitintunu da zai da masifu. To dan Allah a tsaya a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na san wannan lokacin da ake ciki, sa'annin nan nawa wasu ba su da kirki wallahi, sai an canja hali za a koyi Ƙur'ani. Ba a Ƙur'ani da rashin kunya ko rashin ɗa'a. Kuma malami ma irin na addini, girman shi ai daban yake, ba za ka haɗa shi ya fi kowane malami, domin shi yake gina ma duniyarka da lahira. Duniyarka da lahira yake gina ma. Shi zai gaya ma Allah, shi zai gaya ma ya za ka bauta wa Allah, sannan kuma ya za ka nemi lahira. To masu kallon mu, ina muku godiya. Kuma sannan Malam Mahmud, kai ma da ka zo ka ba da wannan gudunmawar, ina ma godiya. Kuma ina ma wasiya kai ma da kai riko da Alƙur'ani mai girma, kuma ka ringa bitarsa lokaci zuwa bayan lokaci, dan kakkai hadda ta ringa guduwa. Ka ringa ƙoƙari idan ka haddace ta zauna, sai ta zauna sosai. Kakka je kana tunanin wasa ko abinci. Ka yi haƙuri ka dandaka ta, sannan sai ka tashi da abin da za ka je ka yi. Amma ka ringa bitar haddar da aka maka. Kuma sannan ɗan ƙanin nan naka da ka ce kana biya mai shafi ɗaya ɗaya, in ya ka ringa saurara, ka ringa saurara. Kuma kai ma abokin wannan naka da ka ce yana koya ma a masallaci, kar ka sake shi, ka ringa zuwa. Kuma sannan in kana da abokanai da ba sa karatun Ƙur'ani ko kuma ba sa son su yi, sai ka ringa yi musu nasiha, kana nuna musu gaskiya, kana ce musu wannan Ƙur'ani ku riƙo da shi, littafi ne na Allah, kuma sannan duk wanda ya riƙe shi ba zai ƙasƙanta ba. Kamar yacce kake gani duk ga malaman ka nan ya gansu dukansu, ai ba haka nan suke ba, suna koyar da kai kuma suna sa takardunsu a aljihu. To don haka kai ma ka yi haƙuri, kuma sannan ka ƙara karatu, ka dage sosai. Da kana ba da shafi 3, ka ba dawo shafi 4. To wata ran insha Allahu za a ce ka haddace. Kafin ka ƙara kawo mana ziyara, insha Allahu muna so mu ji labarin cewa Malam Mahmud Adam ya haddace Ƙur'ani. Insha Allahu abin da muke fata kenan. Masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu na yau zai ja labulansa. A madadin hukumar gudanarwa ta Afirka TV 3 da ni mai gabatarwa Munir Abdulrauf da ke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.